Inna lillahi, Baba Sabuwa ta rasu. Malam Nura Khalid ya bankaɗo dalilin da ya sa aka ƙwamushe Sheikh Tijjani Khalifa Zaria. A yanzu dai an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hango masana'antar TikTok ta rikice, inda ake ta magana akan cewar shin menene asalin rasuwar Baba Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa. To, ku biyo mu za ku ji asalin magana. Gaskiyar magana dai shine Baba Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa ba ta rasu ba. Amma dai an samu wasu wanda suke so su ɗora mata mutuwa a masana'antar TikTok sun riga da sun ɗora mata. Inda har ta kai ta kawo, za ka ga a wannan thumbnail namu za ku ga wani hoto wanda aka sa mata RIP. Amma kuma fa ba mutuwa ta yi ba. Sannan daga bisani za ku ga yanda Malam Nuru Khalid ya bankaɗo dalilin da ya sa aka ƙwamushe Sheikh Tijjani Khalifa Zaria. Inda dai a yanzu za mu saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Faifan bidiyon.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabuwa, Allah ya ji ki da gafara. Allah ya gafarta miki Sabuwa, Allah ya sa bakin wahalar ke da Sabuwa ai sha baiwa. A kuke so ku ji? Kawai sai ku ce ta mutu? To Sabo tana nan lafiya kalau a Niger. Idan kun niyya taimaka mata, ku je ku samu shafin Hassan Makeup, ku sa mata abin da kuka yi niyya. Kawai don samun content sai ku zo ku ce wai ta mutu. Ku zo ku haɗa mana da gaba haka kawai. Haka kawai ku ce ta mutu. In kun haƙuri za ta mutu. Kullum nafsin za ya ƙatal mauti. Kawai sai a turo min wai Sabo ta mutu. Sabo kawai sai ta mutu in kwanta bai ƙare ba. Dan kawai ku yi content ku sa a cikin abin ku a kalla, menene burin kun ta mutu? Eh, in kun yi haƙuri kwana ne dan adam ya mutu daman. Eh, duk wanda aka halicce shi zai mutu, kullum nafsin za ya qatil mauti. Wannan ayar Alƙur'ani ce wannan. Ko hadisi ne? Alƙur'ani ne, tabbas Alƙur'ani ne. Kullum nafsin za ya qatil mauti. Amma sai ku sa ku ce wane ya mutu, Ali Nuhu ya mutu, Adam Zango ya mutu, waye ya mutu, dan dai kawai a kalli shafin ku. To jama'a, ina kiran nake so in gaya muku, idan kuka je kuka ga shafin mutum ya ƙara saka abin da yake fake news kuma ƙarya ne, ku tabbatar ku yi blocking din shafin sa, ku tabbatar cewa shafin sa ba mai kyau ba ne, kawai yana muku yaudara ne, yana bata muku lokacin ku da datar ku. Tana nan cikin amincin Allah. Kuma wannan ba kuka ba ne ba, acting na dan muku, saboda ni da a matsayin director mai ba da umarni ya kamata a ce ni ma dan koya muku yadda ake acting din da sauransu, ku koya emotion kenan. Tana nan cikin amincin Allah, Sabuwa ba abin da ya same ta. Haka ake ta kashe mutane, an kashe mutane kullum, sai an kashe yan fim. To ku rinka bibiyar shafin da suke kashewa ɗin nan, ko su yi ƙarya ko su ce kaza kaza kaza. Da kun je kun ga labarin nasa ya zama ƙarya ne, to ku yi unfollowing din account din, ku je na bibiyar sa. Ku dinga bibiyan wani account namu mai suna Gaskiya da Gaskiya, wato Gwammaja Entertainment, domin kawo muku sahihin labari mai kyau. Da dai wani dan gulma ne dai, to Allah ya fi ayi abubuwan tunda kun fi son gulma, kun gani ya zan yi, dole in baku abin da ranku yake so. Ni duk abin da masoyina yake so dole in bashi, shine kawai. Yauwa, masu su ba mu tallaka su sami a number waya 081 033 548. Ko za ku ɗauki kayan aikinmu na kamfanin Gwammaja, irin su fitila, su kyamara, su zoom, su wane ne, duk ina da su, duk ina da su. In kaya ya kai na miliyan 10 ina da shi in Allah ya da. Masha Allah. Masu ɗan siyasa ko ɗan takara ko wani makaranta za a tallata ko menene, ku gaya mana. Kyamara tamu, kayan aiki namu, Gwammaja Entertainment.
Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa daga cikin ma'aikatanmu rasuwa. Sannan kuma muna roƙon addu'a daga gare ku. Ubangiji Allah ya ji kanta, Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya shayar da ita ruwan Alkausara, Allah ya sada ta da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Mutuwar zuciya ne kaɗai zai sa ki fito ki dinga magana cewa Kannywood ba su taimake ki ba, yan Kannywood kin yi wa Ali Nuhu magana ya taimake ki, bai taimake ki ba. Wallahi mutuwar zuciya ce. Me yasa tun lokacin da kika shiga cikin Kannywood, tun lokacin da kika shiga cikin Kannywood, baki kin ga ba kya tsina wa kanki komai, ba kya samun abincin da zaki ci, ba kya samun suturan da zaki wa kanki? Me yasa tun a lokacin baki fita cikin Kannywood ba? Sai yanzu da kika ga cewa babu abin da zaki, babu abin da za su tsinana miki, kin buƙaci taimako a gunki ba su taimaka miki ba, kika fito kina cewa kina neman taimako, Kannywood ba su miki abu ba. Wa ce ki shiga Kannywood? Me yasa tun farkon lokaci baki je kin nemi miji kin yi aure kin zo na gidanki ba? Me yasa baki fara kasuwanci ba? Me yasa baki duk abin da kika ga zaki iya domin ki taimaka kanki ba? Sai yanzu zaki zo ki complain yan Kannywood. Babu abin da yan Kannywood za su taimaka miki da shi.
Kafin ki zo Kannywood, akwai mutane da dama waɗanda suna Kannywood wanda sun zo sun bar Kannywood, babu abin da 'yan Kannywood suka taimaka musu da shi. So haka ke ma ina baki shawara, magana a taimaka miki, a taimaka miki, ki daina wannan magana. Wallahi wannan magana babu abin da zai ja miki illa mutuwan zuciya. Ina baki shawara, ki je ki nemi 'yan uwanki, ki nemi 'yan uwanki su taimaka miki da jari ki fara kasuwanci, ko kuma ki kwantar da hankali ki nemi miji ki aure. Wannan shine matuƙar, shine abu ɗaya wanda zaki ki taimaka rayuwanki. Wannan shawara nake baki. Amma maganar 'yan Kano su taimake ki, wallahi babu abin da 'yan Kano da su.
Zan yi magana akan wani abu da an daɗe ana jin ko ana sauraron me zan ce a kai, shine abin da ya shafi Sheikh Sani Khalifa Zaria, ina jin sunan haka yake, wani malamin Tijjaniya da ake zaton hukuma ce ta kama shi. Wato abin da ya sa na yi shiru tsawon lokaci a kai, saboda kasancewar ban cika son yin magana akan abin da ya shafi shari'a ko kuma a tuhumar wani da wani laifi ba. To amma wannan abin ya yi tsawo, kuma bayanan da ake ta yi akan abin suna nuna akwai yiwuwar danna haƙƙin ɗan adam a ciki. Ba ma kare wannan malami akan cewa ya yi laifi don haka kar a hukunta shi. Amma abin tambaya shine, me ake tuhumarsa da shi? An ce an samu kuɗi miliyan 2 a cikin akaunt ɗin shi, wanda ake zargin ko masu kitsa juyin mulki suka tura mishi. To idan akwai shaida akan cewa yana sane da cewa waɗannan mutane suna kitsa juyin mulki, suka ba shi kuɗi ya goyi bayansu, ya yi laifi, sai a kai shi kotu da shaidu. Amma a matsayinsa na malami, akwai yiwuwar waɗanda suka tura masa wannan kuɗi su je su same shi su ce, "Malam, muna son addu'a akan wani abu da muke neman cin nasara." Ba lallai ne sai sun gaya masa menene wannan ba. Idan sun gaya masa cewa, "Malam, muna neman addu'a akan cin nasara a aikinmu, mu jami'an tsaro ne," misali, wannan ya karɓi kuɗi ya musu addu'a ba laifi ba ne a dokar ƙasa. Amma in sun ce masa, "Muna shirin kifar da gwamnati, muna neman addu'arka," ko ba su ba shi kuɗi ba, in ya yadda cewa zai musu addu'a, ya goyi bayan kifar da gwamnati. Wannan a dokar ƙasa laifi ne. Idan akwai shaida, to sai a kai shi kotu akan wannan, a gabatar da shaida. Amma a riƙe shi na tsawon lokaci ba tare da an kai shi kotu da shaida ba, to wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne a saninmu a bisa dokokin ƙasa. Kuma waɗanda duk za su yi magana akan wannan, to su tsaya su yi adalci. Kada ka ce don kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ɗan ɗariƙa ne, ka goyi bayan a ci zalin wani. Wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa akwai rahotanni da suke, in sun tabbata, cewa akwai hannun wasu daga cikin waɗanda suke ganin ya tsare musu wani abu a ɗariƙar aka yi wannan abu. Ko ma wane ne dai, a tsaya a yi adalci. Mu abin da muke nema shine kar a tauye wa ɗan adam haƙƙinsa. Allah ya sa mun dace. Kuma in za ka faɗa, ka faɗi iya abin da na faɗa, kar mutum ya je ya yanke wani abu.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai gaskiyar magana akan mutuwar da ake ta ɗora Baba Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa, inda wasu mutane suke magana akan cewar Allah ya karɓi ranta, to Baba Sabuwa dai da ranta. Sannan kun ga yadda Malam Nuru Khalid ya bankaɗo dalilan da ya sa aka ƙwamushe Sheikh Tijjani Khalifa Zaria, inda ya bankaɗo wannan dalilai. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,